Barka da yau, jama'a masu bibiyan mu ta channel ɗinmu mai suna Physics in Hausa. Topic ɗinmu na yau shine wireless power transmission, wato yanda za ka iya aika da wutar lantarki daga inda aka ƙirƙire ta zuwa wata nahiya, ko kuma zuwa wata ƙasa, ko kuma zuwa wata jiha, ko zuwa wata local government, ko zuwa wani socket, daga wannan point zuwa wannan point ba tare da ka yi amfani da waya ba ko kuma conductor. Abun da ake ce ma conductor, duk abun da wutar lantarki na iya bi a cikinsa sunansa conductor. So ba tare da ka yi amfani da wannan ɗin ba, wutar lantarki za ka iya aika ta daga wannan point zuwa wannan point. Mutum na farko wanda a sananne wanda ya yi zurfin bincike game da wannan ɗan asalin Serbia ne, wato Croatia, Serbian American, sunansa Nikola Tesla. Injiniya ne mai zurfin tunani ne, ya yi bincike kuma ya yi ƙirƙire-ƙirƙire barkatai masu kama da irin wannan. Za mu yi ɗan guntun bayani game da yadda za kuma za mu nuna shi ga fili yadda za ka iya aike da wutar lantarki daga wannan point zuwa wannan point ba tare da ka yi amfani da conductor ba ko kuma waya, kamar haka. Abubuwan da ake buƙata su ne: Abubuwan da muke buƙata wajen wannan practical su ne: number one, akwai LED, light emitting diode, da Hausa muna iya kiran shi golof. Na biyu kuma muna buƙatar cylindrical shape, abu mai kama da irin wannan shape na Maltina ko kuma wani abu mai kama da shi mai kamar cylinder. Na uku muna buƙatar copper wire 26 gauge, gauge 26, wannan ita ce ake ce ma copper wire. Na huɗu kuma soldering iron, wato iron ɗin da ake amfani da shi wajen haɗa magama biyu ta wayoyi. Na biyar lead, wato darma wanda za a yi amfani da ita domin solder. Na shida ɗin shine cell, wato battery. Na bakwai da na takwas 27K da kuma transistor 2N2222A.